Guri waje ne wanda iyayenmu da kakanninmu su suka ƙirƙiri wannan guri, kuma suka yi harkokinsu a wannan guri har muka gaji wannan gurare. A cikin ikon Allah, a harkoki na gwagwarmaya na ga ya dace inda nake nema kuma inda iyayenmu suka kafa da kakanni, ya kamata nan ma in zo in ba da gudunmawa. Muna harkoki na gwagwarmaya da dama na ƙungiyoyi da foundations, amma a hakika gaskiya ba mu taɓa tunani na cewa za mu ba da gudunmawa inda muke sana'a ba. Wannan ya ja hankali na ga ya kamata in zo nan in ba da gudunmawa. Lokacin da aka fitar da tsari na takara da shugabanci da za a yi zaɓe a wannan kasuwa ta mai albarka, na ga ya dace ne ma in fito takara. Shine na fito takarar sakatare janar, wanda muke da ɓangarori guda huɗu a jihar Kano. Muna da nan ita ainihin Wafa, ita ce kamar umbrella, cibiya yawa, wadda ta haifar da kasuwar Santara, ta haifar da kasuwar Ƙofar Ruwa, ta haifar da kasuwar Airport, ta kasuwannin 'yan canji. Dukkanin suna ƙarƙashin mu a halin da muke ciki a yanzu. Wannan shine takaitaccen tarihi na kuma da yadda na samu kaina har na zama sakatare. Lokacin da aka gudanar zaɓe, Allah cikin ikonsa na samu nasara akan wasu mutane wanda sun kai guda uku, ni ne cikon na huɗu. Wannan shine yadda abin ya kasance har Allah ya kaddara na samu kaina a wannan kujera da nake shugabancin al'umma a wannan yanayi. Canji tana tafiya, za mu iya cewa mun gode wa Allah, amma ba kamar da ba gaskiya. Sakamakon 'yan togaciya da sato kasa katse da muka samu, musamman daga ɓangaren gwamnatin tarayya, ko in ce daga Babban Bankin Najeriya. Mu ma da muke a dan financial institution ne, wanda kamar yadda bankuna suke operating, mu ma haka muke operating, muna mu'amala da su bankuna. Duk wanda ya zo yana son zai yi tafiya, zai tafi ƙasar waje, ba a tafiya da naira, domin ba a cin naira a kowace ƙasa idan ka cire Najeriya, sai wani ɓangare na jihar, na wasu 'yan jihohi a Nijar. Shine dalilin da ya sa duk inda mutum za shi, dole sai ya zo mun sada shi da kuɗaɗen wannan ƙasa, sannan ya samu damar yin tafiya, tunda ba a cin nairan mu a can ƙasar. So muna sai da kuɗaɗe na ƙasashen waje ta kowace fuska, kama daga dala, euro, pound sterling, saifa, sidin Ghana da shauransu da shauransu. Dukkanin wanda zai yi tafiya yakan zo nan ya siya a hannunmu sannan ya tafiya. To abin da ya sa na ce an samu togaciya a baya shine saboda yanayi na gwamnatin, ko in ce Babban Bankin Najeriya, a da yakan saida mana da dala, mu sara a hannun shi mu siyar, saboda dala ta zama international currency, ita take leading din duk wasu kuɗaɗe da suke a duniya. So wannan dalilin gwamnati ta duba ta ga in ta samu kuɗi irin su dala ɗin, ta sai da man fetur ta samu kuɗaɗe, to za ta dawo da su cikin gida, sai ta ga ta wace hanya za ta sada mutane da su, ta ba mu kuma mu sada matafiya da su, wanda za su tafi ƙasashen waje don kasuwanci, shigo da kayayyaki cikin gida Najeriya, ko kuma neman ilimi, ko neman lafiya, ko yawon shaƙatawa ma. So mu ma muna sadar da mutane ta wannan fuskar. To togaciyar da muka samu, muna samun kuɗaɗen nan masu kauri daga hannun gwamnati, amma cikin ikon Allah wata gwamnati da ta zo ta ce ta dakatar da abin. Dole abin ya samu mana ƙalubale ƙato, saboda pressure da kasuwar mu ta samu wanda ya yi yawa. Gwamnati ta daina ba wa kowa dalar ma gabaki ɗaya, kuma daga baya ta cire tallafin dalar gaba ɗaya. So wannan abin ya ƙara wa ita kanta kasuwar tamu pressure fiye da yadda mutum zai yi tunani. Wannan na daga dalilin da ya samu na ce mun samu togaciya. Amma Allah cikin ikonsa, wannan ya kawo 2,000, wannan 3,000, wannan 5,000, 10,000. A hakan cikin ikon Allah muna ta ƙoƙari muna serving ɗin mutane da waɗannan kuɗaɗe, kuma suna yin tafiye-tafiye. Na tabbata yanzu idan kika je boda, musamman ta ruwa, in kika je Port Harcourt, kika je Lagos, inda ake hada-hadar shiga da fita da kayayyaki ƙasashen waje, ga har yanzu ba a daina shiga da fice da su ba, tare da cewa ita gwamnatin ta daina ba mu, kuma har yanzu ana fita da mutane a kai su neman lafiya ƙasashen waje, ana kuma zuwa karatu ƙasashen waje. To har yanzu kuma mu ba mu gaza ba wajen samar da ire-iren waɗannan kuɗaɗen ta hanyar da za mu samarwa da ƙasarmu da mutanen cikin ƙasarmu ayyukan yi da kuɗin shiga. So muna fata in Allah zai kaddara ita gwamnatin ta waiwayo kan wannan ɓangaren, ta ci gaba da sada mutane da waɗannan kuɗaɗen, ko ta ci gaba sada mu da wannan kuɗaɗen, muna ba wa wanda ya dace, insha Allah za a samu ɗa mai ido. Wancan kukan da muke shi man Allah da zai wuce.
Kamar yadda ka faɗa, kun samu koma baya sanadiyar gwamnati ta daina baku dala. Ya kuke, wani ƙalubale kuke fuskanta a yayin wani zai kira ka hotel ko wani guri ya ce ka zo ka karɓi dala, a yayin da ka je kuma sai ya nemi ya Illata rayuwarku ko kuma ya baka kuɗi. Kai, kuna fama da irin wannan matsala? Kuma in ta faru, ya kuke magancewa?
To, alhamdulillah, wannan tambayar ki tambaya ce wadda duk wani ɗan kasuwar canji ya santa. Mu a dokar mu shine duk wanda ya zo yake son zai yi mu'amala da kai, ya zo ofis ɗinka, ya zo ya same ka, kuma ya zo ma da KYC cikakke. Ma'anar KYC shine know your customer, ka san da wa kake mu'amala. In baka san da wanda kake mu'amala ba, zai kira ka ce ka je hotel ko wani waje ku keɓance ku yi mu'amala ba, don baka san wani iri bane ba. Amma idan ka san shi, ka san yadda yake, ka san gidansu ko wani abu da zaka iya presenting in an buƙaci hakan, to babu laifi idan ka fita wajen kasuwa ka yi mu'amala da shi. Amma abin da muke kira, muke emphasizing akai shine idan dai mutum ya zo yana son ya mu'amala da kai, to ya zo inda kake. Ba wai kuma dan ya zo inda muke din ba muna tsira daga ire-iren waɗannan abubuwan da kika faɗa na fake ɗin kuɗi da cuta da damfara da sauransu. No, muna fuskantar wannan ƙalubalen, musamman yanzu da aka komar da kowane transaction, ko in ce kaso 80 cikin 100 na transaction ya koma e-transaction. Transaction ne wanda ake yi daga account zuwa account. Su muna fuskantar wannan barazanar da ƙalubale. A da yawan lokuta wasu za ki ga sun zo, in suka tashi sai su faki idon mutane, su shigo cikin kasuwa da gab da magariba, duhu ya fara yi, sai su shigo da fake ɗin kuɗi. Idan mutum bai kula ba, bai ankara ba, to sai su bashi, shi kuma ya ba su kuɗi mai kyau, su ƙara gaba. Idan aka yi wannan transaction ɗin na cash, yana ba mu wahala wajen tracing. Amma idan ya kasance shi wanda ya zo ya kawo fake ɗin kuɗi ya karɓi transfer, to Allah ya yarda, cikin ikon Allah da haɗin gwiwar gwamnati o jami'an tsaro, mukan yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa mun tracking ɗin wannan mutumi da hanyar account ɗin shi da details ɗin da ya ba da. In Allah ya yarda an kama shi. Akwai hanyoyi da yawa da suke bi wajen cutar da mu, kuma mu muna ta bi wajen yadda za mu yaƙe su mu magance wannan matsala. To a haka muke tafiya. Akwai wasu hanyoyi da zaki gani za su je su yi kidnapping. In suka kidnapping, sai su taho wajen mu, sai su ce sun zo suna son su sai dala, to a ba mu dala. An suka zo su ce, to dala nawa kuke so? Dala kaza. Sun daidaita adadin abin da suka caji mutanen da suke son su karɓi kuɗi a hannunsu. In suka zo wajen mu, sai su zo su karɓi kuɗi cash a hannunmu, sai su sa waɗancan mutanen da aka garkuwa da su su turo mana kuɗi. Kin ga sun haɗa mu faɗa, mu kuma mun ba su dala cash sun yi gaba. Yawwa, idan irin wannan ta faru, muna ƙara daɗewa akan lalle lalle wannan wanda ya zo ya nemi wannan dalar, lalle lalle ya ba mu wata shaida wadda take nuna cewa tashi ce. Ma'ana zai ba mu ID card ɗin shi ko passport, tunda an san dala dala ko wani kuɗi na ƙasar waje ba kuɗi ne na ci a nan gida ba, kuɗi ne na ci a ƙasar waje. So in zaka fita waje, ai dole zaka nemi passport da visa da ticket. So dole zaka ba mu waɗannan, ko da baka ba mu duka ba, muna buƙatar wasu daga ciki, kamar misali international passport, driving license, voters card, national ID card. Cikin waɗannan dai dole mutum sai ya ba mu guda ɗaya kafin a yi wannan transaction din. In ba wannan, ba za mu yi wannan transaction din ba. In kuma mutum ya je ya yi ba tare da mun sani ba, magana ta zo ta bullo, to mu da kanmu muke kama wannan mamban namu mu kai shi ga hukuma, saboda shi ma mai laifi ne. Ba mu yarda da laifi ba, kuma ba mu yarda a aikata mana shi.
Ranka ya daɗe, kamar 'yan yahoo da za su yahoo a banki, su karɓi kuɗi a banki mutum, sai su tura mu su karɓi dala. In haka ta faru, ya kuke, ko ba kwa fuskantar irin wannan ƙalubalen?
Akwai shi ne makamancin wannan wanda na gama gaya miki, shi ma akwai shi. Ba ma wannan ba, iri iri ɗaya ne wannan da wancan da na gaya miki. Ba ma wannan ba, wanda muka fuskanta ma shine akwai waɗanda ba kutse ma cikin account ba. Akwai waɗanda, kamar yadda na gaya miki, sukan zo nan. Idan suka zo nan gefen magariba, sukan zo da kuɗin nasu fake, sai su anshi namu su ƙara gaba da shi. To ire-iren waɗannan abubuwan idan mun samu, ba ma ƙasa a gwiwa, hukumar ta dace muke bawa. Za mu fara reporting ofishin 'yan sanda mafi kusa da mu. Muna da police station a nan kusa, sannan kuma muna copying ɗin hukumar CAC, CAC, I mean, ba CAC ba, EFCC. Muna copying ɗin su ma ire-iren waɗannan cases ɗin idan sun zo, kuma muna hannanta irin waɗannan kuɗaɗen a gare su. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya kawo mana sefa ta ƙasar Nijar. Da ya zo da ita nan gefen magariba ya kawo ta, sefa ce ta kai jaka 350. Da ya zo ya danka wani, ana ƙoƙari za a sallar magariba, "Sauri nake, bani kuɗi, sauri sauri nake, bani kuɗi." Sai ya fahimci kai wannan sauri saurin akwai ayar tambaya. Sai miƙa na kusa da shi, yana taɓawa sai ce, "Kai, wannan kuɗin ba mai kyau bane, malam, ina ka samu wannan kuɗin?" Sai fara duru-duru zai abu, sai ce shi na kusa da shi, sai ce, "Yan sanda." Ai faɗa yan sandan nan da ya sai mutumin nan ya ruga ya bar wannan saifar, ya bar ta a nan, ya bar takalman shi, tsallaka titi ba duba ya ruga. Wannan kuɗin muka zo muka haɗa, muka filing ɗinsu, muka rubuta complaint, muka tura ofis ɗin 'yan sanda da suke mafi kusa da mu, muka hannanta su da wannan abubuwan har da takalman nashi. So ire-iren waɗannan abubuwan muna fuskantar su sosai fiye da ke tunani. Barazana ce babba ga harkokinmu na canji.
A ƙungiyance, musamman idan mutum ya gaya mana bai shiru da bakinsa ba. Abu ya faru da kai, idan ka shiru da bakinka, you are on your own. Amma in ka zo ka gaya mana, to za mu iya mai yiwuwa mu ga cewa mun kwato wannan haƙƙin daga gurin kowane ne. Sannan akwai transaction wanda ake yi.